Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, da ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa ma a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na kasuwa mujarrabi, laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya amfani da wannan sirrin, zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah.
Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba. Amma muddin ɗan kasuwa namiji ko mace wannan sirrin, to mutum zai ga buɗin da bai taɓa ganin ma irinsa ba insha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirri yanda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi wannan sirrin. To ko mace ko namiji mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwala, mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai karanta Suratul Waqi'a. Ta biyun ma mutum zai karanta Fatiha sai karanta Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa ufawwidu amriya ila Allah, wa ufawwidu amriya ila Allah." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa ta ko'ina jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa ciniki yayi ta zuwa mun babu ƙaƙƙautawa gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka sa jama'a su yi ta taruwa a wajen kasuwancin nan nawa zuwa siyayya. To ko mace ko namiji mutum zai yi shi ne 3,000. To ana yin sa ne kullum 3,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu manya, sai a zo sai a yanka sai a yi sadaka. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace dai wannan sirrin mutum zai ga buɗin da bai taɓa ganin irinsa ba insha Allah.